Wasu mazauna Kano da muka tuntuɓa sun bayyana ra'ayoyinsu kan wannan ƙuduri, inda suka yaba yunƙurin tare da buƙatar a tabbatar da adalci wajen rabon gidajen ga waɗanda suka fi buƙata.
Eh, abin da nake so a nan shine, ai idan an gina wannan gidaje, to ba zan ce wani abu ba illa da a kama otal-otal, to gwara a yi wannan gida dan zai iya taimakawa, ba mamaki ko dai zai zamanto security a ita jihohin da kuma local government ɗin, ko kuma samun wani tsaro na kuɗin shiga, ko kuma wani abu wanda za a sa don taimakon 'yan jiha ɗin, saboda ko 'yan local government ɗin, saboda local government idan har ta zo da wani abu ko kuma jiha, to in dai har aka duba aka ga cewar a yin shi ne, idan ba a yi ba za a karkatar da kuɗin ma a an yi, to gwanda ma a yi. Idan ba a yi ba za a karkatar da su wajen wani abubuwa daban-daban, to kawai a yi, saboda kuɗin za a warwasa a yi wani abu in ma ba a yi ba.
Ito, ita ka san gwamnati idan za ta yi abu, za ta yi abu sabida al'umma. Wani lokacin mutanenmu su suke daƙile abun baya isowa inda ake buƙatar shi. Idan gwamnati ta ce za ta yi gidaje domin talakawa, to ai ba lallai ne talakawan su ne za su mallaki gidajen ba. Tunda yanzu al'amuran ya zama abin da ya zama komai cin hanci da rashawa ya yi yawa, na ƙasa na sama yana danne na ƙasa. Ba lallai abin da ake so don talaka ya ji daɗi ya huta ba, ba lallai ne ya samu hakan ba. Sabida waɗansu mutane can da suke gefe guda su ne suke mamaye duk wani abu da ka sani, baya isowa inda ake buƙata.
A tattaunawar mu da wani mai bibiyar ayyukan gwamnati da tsare-tsaren muhalli, Mubarak Baba Ahmad, ya bayyana cewa wannan shirin babban ci gaba ne idan aka aiwatar da shi yadda ya kamata.
Gaskiya dai wannan abu ne mai kyau saboda za a rage marasa muhalli, za a rage yawaitar masu kwana a hanya da waye da waye, da tsadar gidajen haya da sauran matsaloli na tsadar abubuwa. In gwamnati ta shigo harkar, dole za a samu sauƙin abubuwa a harkar siyan gidaje ko dillalai tsadarsu da sauran abubuwa.
Jama'a dai na fatan cewa wannan shirin zai kasance wani sabon babi na ci gaban Kano, musamman wajen samar da matsuguni ga marasa galihu da kuma bunƙasa gine-gine a yankunan karkara. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.